Lallai Imam Ali alaihi salam, babban bawan Allah, an haife shi a inda wato guri mai daraja, guri mai girma, wanda lallai samun wannan girman da wannan darajar ba kowa ne nan daga shi an ƙare samun wannan darajar inda aka haife shi. A Hakim yana kawo inda aka haifi Imamu Ali alaihi salam. Yake Imamu Hakim yake kawo shi ma hadisinsa da yake magana da akan haihuwarsa, yake cewa lallai an haifi Imamu Ali alaihi salam a ɗakin Ka'aba. Hakim a hadisai sun zo da dama cewa sahabbai da kansu a tsakaninsu suna cewa, saboda manzon Allah ne ya sa wannan abu, suke cewa muna sanin wanda yake munafiki idan muka ga yana bin Imamu Ali. Ma'ana Imamu Ali wata fuska ce sahabbai suke cewa in dai suka ga mutum yana kin Imamu Ali, lallai wannan mutumin munafiki ne. Maza Allah ya tabbatar da wannan. Maza Allah ya tabbatar da wannan. Duk wanda yake kin Imamu Ali, wannan mutumin munafiki ne. Manzon Allah ya faɗa. Imamu Ali shi ne nan wanda mafi gaskiyar al'umma duka, kamar inda ya zo cewa akwai hadisi daga Muhammad dan Imam Ali yake maganar cewa Imam Ali yana faɗa: "Ana Abdullahi wa aku Rasulillahi wa ana Siddiqul Akbar, la yaqulu ha ba'di illa kaziban." Haka Imam Ali ke. Imam Ali ya ce ni bawan Allah ne, sannan kuma ɗan uwan manzon Allah ne, kuma ni ne mai babban mai gaskiya. Kuma wannan kalma da na faɗa ta babban mai gaskiya, babu wanda zai faɗe ta a bayana face wannan mutumin maƙaryaci ne. Wannan shi ne Imamu Ali. A za mu ga cewa duk dagar da aka yi ta kafa musulunci, za mu ga cewa Imamu Ali shi ne nan akan gaba. Ko da muna abin nan, za ka ji ana cewa, ko ba ka je makaranta ba, za ka ji ana cewa Ali zakin Allah. Haka ne. Duk wani da ake jinsa a babba a sahabi, duk wanda ake faɗarsa ka ce ya gudu a Uhudu ya bar manzon Allah, a Hunainu ma ya gudu, a Khaibar ma ya gudu, amma Imamu Ali bai gudu ba. Lokacin ma da Imamu Ali zai hari Khaibar, ko a nan Riyadu Salihin in ka duba akwai hadisi, manzo Allah ya ce to tun daga abin da kowa yake yi, to da safe zan biya wani tuta wanda yake son Allah, Allah ma yana son sa, kuma zai tafi ba zai dawo ba. Ya je yan yaƙin kuma ya ciwo nasara ya dawo. An ce a cikin waɗanda suke gudu ma daga Khaibar akwai wanda yake tunawa manzon Allah ƙasa. Ko lokacin da Amr ɗin ya fito yake kiran a fito, lokacin da Imamu Ali zai fita, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sa ice yanzu fa musuluncin duniya ne gaba ɗaya zai fito ya tunkari kafircin duniya gaba ɗaya. Akwai magana da ruwaya da ta zo cewa lokacin da Imamu Ali ya zo ya tunkari abu, lallai sahabbai sun fara magana saboda sun san an zo ƙarshe. Sun ce to su gaskiya idan aka kashe Imamu Ali za su bar musulunci. Wannan magana tana nan cewa in dai an za su bar musulunci, sannan za su ɗauki manzon Allah su danka shi a gurin wannan kafiran.
Don haka a ƙarshe da Imamu Ali ya ci nasara, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da cewa dukkan wanda yake yin sallah da azumi da duk abin da yake albarkacin wannan saran na Imamu Ali yake ci yi wannan saran. Don Allah ya za a raba mu da wannan babban bawan Allah?
Waye Sheikh Zakzaki Hafizahullah? Sheikh Zakzaki Hafizahullah ya kasance sunan shi Ibrahim, sunan mahaifin shi Yaƙub ɗan Ali, sunan mahaifiyar shi Salaha. An haife shi ranar 15 ga watan Sha'aban bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi da shekaru 1372, wanda ya daidai ga 5 May 1953. Ana masa laƙabi da El-Zakzaky, kinaya mahaifarsa wato Zaria. Daga cikin sunayensa akwai Sharafuddin, Sayyid, Abba, Nasirul Mahadi, Allama, Malam, Abu Shuhada, Abu Ahmad da sauransu. Sheikh Zakzaki Hafizahullah ya kasance tun yana yaro ba shi da aikin da ya wuce karatu da sauran al'amuran da suka shafi addini. Bai damu da yawan wasa irin na sauran yara ba. Sheikh Zakzaki Hafizahullah ya kasance yana da girmama manya. Sheikh Zakzaki Hafizahullah ya auri mace ɗaya, sunanta Malama Zina, wadda har yanzu suna tare. Sun haifi 'ya'yaye tara, maza bakwai, mata bakwai. Daga cikin halayen Sheikh Zakzaki Hafizahullah akwai haƙuri, juriya, dauriya, yafiya, gaskiya, adalci, riƙon amana, yawan ibada da sauran kyawawan halaye. Free Sheikh Zakzaki passport.
Sayyid Zakzaki tare da neman iliminsa. Sheikh Zakzaki Hafizahullah ya kasance ɗan gida ne mai basira da ilimi, wanda kakanninsa da mahaifinsa dukansu mahaddata Alƙur'ani ne. Sheikh Zakzaki Hafizahullah ya karanci Alƙur'ani kuma ya haddace shi tun yana ɗan shekara 10, tare da karantar manya-manyan littattafai a gaban mahaifinsa tare da 'yan uwansa. Sheikh Zakzaki ya yi karatu a wurin manya-manyan malamai da ke cikin garin Zaria. Misali Malam Sani Abdulkadir Gwagwarbai, Malam Sani na Kakaki da kuma sauransu. Sheikh Zakzaki Hafizahullah ya zo Kano domin ci gaba da karatunsa, wanda ya shiga makarantar SAS da ke Kano tun a shekara 1999 zuwa 1070. Sheikh Zakzaki ya zo ne domin ya karanci Larabci, wanda hakan ya samu damar ci gaba da karatu a gurin manya-manyan malaman da ke jihar Kano. Ilimi ya yi karatu a gurin Sheikh Nasir gaba da gaba da gaba, sannan ya yi karatu a gurin Malam Isa Waziri, ya yi karatu a gurin Malam Nuhu Limamin masallacin Yola da ke Kano. Sheikh Zakzaki ya ci gaba da ƙoƙari da kuma yin amfani da wannan damammakin da zuwa wurin manya-manyan malamai domin karɓar neman ilimi, wanda daga nan ya bayan kammala karatun shi a makarantar SAS da ke Kano, ya samu damar samun grade 2, wanda ya ba shi damar shiga jami'ar ABU kai tsaye. Sheikh Zakzaki ya shiga jami'a ya ta faɗi tashi da kuma nuna jajircewar shi da hikimar shi wajen ganin cewa ya zo da ƙwaƙwarin gaske, wanda a makarantar ya sami shugaban ƙungiyar NSS na ɗalibai, baya daga nan ya riƙe sakataren ƙungiyar na ƙasa. Yanzu haka Sheikh Zakzaki Hafizahullah yana ci gaba da neman ilimin tun daga lokacin har kawo yanzu a sauran da'irori da kuma ƙasashen waje, musamman a ƙasar Iran. Free Sheikh Zakzaki passport.
Al-Zakzaky Hafizahullah. Tun lokacin da Sayyid Ibrahim Yakubu El-Zakzaky Hafizahullah ya yi declaration, wato da'awatus jahari, bayan ya yi da'awatus sirriya. A bisa matakai da mahar da'awa irin ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya fara fuskantar takurawa da kuma matsin lamba daga shugabannin lokacin har zuwa yanzu. An tsare Sayyid Ibrahim Yakubu El-Zakzaky Hafizahullah a kurkuku daban-daban kuma a lokuta daban-daban. Da ɗaya, an tsare Sayyid Ibrahim Yakubu El-Zakzaky Hafizahullah a kurkuku da ke Zaria lokacin mulkin Obasanjo shekara ta 1979. An sake kama Sayyid Ibrahim Yakubu El-Zakzaky Hafizahullah ba tare da laifin komai ba, sun kai shi kurkuku da ke Enugu lokacin mulkin Shagari shekara ta 1981. An ƙara kama Sayyid Ibrahim Yakubu El-Zakzaky Hafizahullah ba tare da laifin komai ba, sun kai shi kurkuku da ke Kirikiri, Lagos lokacin mulkin soja na farko Buhari shekara ta 1984.
Sayyid Ibrahim Yakubu El-Zakzaky Hafizahullah sun sake kama shi, sun kai shi kurkuku da ke Port Harcourt lokacin shugaban ƙasa Babangida IBB shekara ta 1987. Sun sake kama Sayyid Ibrahim Yakubu El-Zakzaky Hafizahullah ba tare da laifin komai ba. Sun kai shi kurkuku da ke Dodo Bare shekara lokacin mulkin Babangida. Kun ga kenan ya kama malam sau biyu kenan shekara ta 1991. An sake kama Sayyid Ibrahim Yakubu El-Zakzaky Hafizahullah, an kai shi Lagos, sannan suka dawo da shi Abuja, suka kuma dawo da shi kurkuku da ke Kaduna. Lokacin da sojojin Najeriya suka je Husainiya Baqiyatullah, suka kwalga jinin mu ɗan uwa muminai da ke cikin Husainiya Baqiyatullah, sannan suka wuce unguwar Gyallesu inda su sai suke zaune kenan. Bayan sun karkashe kowa da komai da ke cikin unguwar Gyallesu, sai suka wuce makabartar da ake binne yan uwa muminai, wato Darul Rahama. Sun karkashe kowa da ke cikin Darul Rahama, sannan sai suka kama hanya suka tafi. Wannan zalunci da ya faru ne a Najeriya, a garin Zaria, shekara ta 14 ga watan 12 shekara ta 2025 zuwa shekara ta 28 ga watan 7 shekara ta 2021. Free Zakzaky passport.
Musulunci ta Iran ya assasa ranar Juma'a ta ƙarshen watan Ramadan domin nuna goyon baya ga al'ummar Falasɗinawa da ake zalunta ta hanyar kashe su da rusa musu mahallinsu tare da ƙwace musu ƙasarsu da Yahudawa suka yi, wato Sahyoniya, tare da sa hannun Amerika da sauran manyan ƙasashen kafurai na duniya. Kamar kowace shekara, ranar Juma'ar ƙarshe ta watan Ramadan, wanda ya daidai da 25 ga watan Julin shekarar 2014, ana tsaka da muzaharar Kudus a Zaria, kamar yadda aka saba a manyan birane da sassan ƙasashe da dama. An yi lafiya an tashi lafiya a ko'ina, amma ban da Zaria, inda jami'an ƙasar Najeriya suka afka masu muzahara da harbi ta ko ta ina. Sun kashe mutum 33 tare da raunana wasu da dama daga cikinsu. Sun kashe wani Kirista da ya zo wucewa. Daga cikin waɗanda aka kashe akwai Ahmad, Hamid, Mahmud, 'ya'yan Sheikh Zakzaky Hafizahullah. Yara ne matasa masu basira da yawan ibada, sannan kuma dukkaninsu ɗaliban jami'a ne. Free Zakzaky passport.
A ranar Asabar 1 ga watan Rabi'a, kuma watan Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi kenan, daidai 12 ga watan 12 2015, tawagar sojoji suka zo wucewa ta wajen Husainiya da ke Zaria tare da shugaban sojoji na ƙasa, wato Yusuf Tukur Buratai. Sai suka tarar ana shirye-shiryen canza tutar Imam Hussein da ke kan ƙofar Husainiya tare da sanya tutar Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Kamar yadda ya kasance ana gudanar da irin wannan taron a kowace shekara, sojojin sai suka je me yake faruwa, shine aka sanar da su ga abin da yake faruwa. Sai suka ce a dakatar da wannan shirin, dole a ba su hanya su wuce. Ana tsaye ana tattaunawa, ba a ɓata lokaci ba sojoji suka fito daga cikin mota, aka fara raba provision na yaƙi. Ba tare da ɓata lokaci ba suka fara buɗe wa 'yan uwa wuta, nan suka ci gaba da harbin 'yan uwa kan mai uwa da wabi. Sun kakkashe mutane da ke cikin Husainiya da wajenta. Free Sheikh Zakzaky
Suka kashe mutane da yawa a Gyallesu. Tambaya: me hukuncin tare hanya? Idan hukuncin shi ne kisa, me ya kai sojoji gidan da Malam Zakzaky yake zaune shi da iyalansa a unguwar Gyallesu, nisan kilomitoci daga Husainiya? Daga zuwan sojoji Gyallesu sai suka afka kowa da ke unguwar, suka zagaye ko ina sai malam da ke cikin gida da sauran 'yan uwa da suke cikin gidan. Daga nan sojoji suka fara kisa kan mai uwa da wabi, suka kashe kowa da ke wajen gidan sai malam da waɗanda ke cikin gidan. Suka harbe RFG, sannan suka ƙona gidan da duk yawan dukiyar da ke cikin gidan da motoci da komai da komai. Free Zakzaky passport.
A cikin gida suna ta salloli da addu'o'i lokacin da sojoji suka yi ta kisa ba ƙaƙƙautawa, sun kashe kowa da ke wajen gidan da cikin gidan. Bayan sojoji
Sun kashe kowa da ke wajen gidan da cikin gidan, suka ƙone gidan, komai da ke gidan ya ƙone. Sai malam su kuma ba su komai ba, sai suka su kuma ba su komai ba, sai suka da sojoji, komai na gidan ya ƙone, ba abin da bai ƙone ba. Sojoji suka shigo cikin gidan, sai suka ga malam da iyalansa a raye. Nan suka buɗe musu wuta, nan suka buɗe musu wuta, nan suka buɗe musu wuta, suka kashe 'ya'yan malam uku, suka kashe 'ya'yan malam uku matasa a gaban idonsa, wato Ali, Hamad da Hume. Suka harbi malam da malama, suka ƙwace suka tafi da su a matsayin suka ƙwace suka tafi da su a matsayin gawawwaki. Amma Allah shi ne mai kashewa da rayawa. Bai so hakan ta faru da malam da malama ba. Sun Sheikh Zakzaky fa.
Ba nan suka tsaya ba, sai suka wuce makabartar Darul Rahama da take Kaduna. Sun tarar da 'yan uwa da yawa a makabartar. Nan ma suka buɗe musu wuta da harbi, ba su bar kowa da rai ba. Bayan sojojin Nijeriya sun kashe kowa da yake wajen, sai suka tattara gawawwakin suka haɗa da na zuriyarsu da na zuriya suka tafi da su. Suka je suka binne a rami guda ɗaya ba tare da an yi musu wanka da sallah ba kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. A wannan ta'addanci da sojojin Nijeriya suka aikata, sun kama 'yan uwa da yawa, ciki har da masu raunuka, suka tafi da su suka kulle a kurkuku daban-daban. Amma daga baya Allah ya fito da mafi yawan su, wasu kuma sun yi shahada. Free Sheikh Zakzaky Foundation.
Bayan duk irin ta'addancin da Buhari ya yi, da irin shugaban sojoji da kuma gwamnan Kaduna El-Rufai, bai ishe su ba, sai da suka har bai ishe su ba, har na kabari ma bai tsira ba, don sai da suka rushe duk wasu kabarurrukan shahidai da suke Darul Rahama, suka wuce unguwar Jauji, suka wuce unguwar Jauji, suka rushe kabarin mahaifiyar Sheikh Zakzaky. Gine-gine ma ba su ƙare ba, ko su ma sun tare hanya ne. Sojojin Najeriya da kuma gwamnatin Kaduna sun rushe ginin Husainiya, sun rushe gidan da Sayyid Zakzaky ke kwana, sun rushe gidan da Sheikh Zakzaky ke kwana, tare da mayar da filin gidan tamkar filin ƙwallo. Free Sheikh Zakzaky.
Almajiransa ba 'yan ƙasar Najeriya ba ne saboda irin zaluncin da take yi musu. 'Yan uwa musulmi sun ci gaba da bayyana da irin zaluncin da ake yi musu ta hanyoyi daban-daban, ciki har da social media, rally da muzaharori. 'Yan uwa sun fara gudanar da muzaharori a babban birnin tarayyar Najeriya da ke wato Abuja. Gwamnati ta ci gaba da kashe masu muzaharori. Gwamnati ta ci gaba da kashe masu muzaharori a garin Abuja da suka fito domin neman 'yancin jagora Hafizahullah da matarsa. Bayan ta'addancin da suka yi a garin Zaria. An ci gaba da gudanar da muzaharori na Free Zakzaky, wanda ya haɗar da kamu da azabtarwa, wanda ya hakan ya yi sanadiyar shahadar 'yan uwa da dama, ciki har da Shahidu Kasim Umar Sokoto. Free Zakzaky fa.
A ranar 12 ga watan 12, shekara 2015, gwamnati ta ce tsare da Malam Zakzaky Hafizahullah da matarsa. Shari'ar farko ta wakana a babbar kotun tarayyar da ke Abuja a shekara 2016, inda kotu ta ba da umarnin a saki Malam Zakzaky da matarsa, kuma a biya su diyyar miliyan 25 kowane wata, tare da gina musu gida a duk inda suke so a faɗin Najeriya. Kafin yanke wannan hukunci, alƙali ya saurari shaidun kowanne ɓangare tare da hujjojinsu masu ƙara da waɗanda ake ƙara. Alƙali ya ba wa gwamnati kwana 40 domin aikata umarnin kotu na sakin Malam Zakzaky da matarsa ba tare da wani sharaɗi ba. Amma gwamnatin Najeriya ta ƙi bin umarnin kotu fiye da kwana 40 har tsawon kusan shekara.
Amma gwamnati ta yi taurin kai, ta ƙi bin umarnin kotu. Kwatsam sai gwamnatin Kaduna ta shigar da ƙara kotu, tana tuhumar Malam Zakzaky Hafizahullah tare da matarsa. Cikin tuhumar wai har da laifin kisa. Kotun Kaduna ta fara sauraron shari'ar tare da gabatar da shaidun zur na gwamnati. Shari'ar ta ɗau tsawon lokaci ana yin ta domin an shafa shekaru ana yin ta. Amma daga ƙarshe alƙali ya tabbatar da cewa Malam Zakzaky Hafizahullah tare da matarsa ba su aikata laifin komai ba, kuma nan take alƙali ya ba da umarnin a saki Malam Zakzaky tare da matarsa ba tare da wani sharaɗi ba. A ranar 18 ga watan Zulƙida shekara ta 1442, daidai da 28 ga watan 7 2021, Malam Zakzaky da matarsa suka sami 'yanci daga tsarewar da ake musu tun bayan waƙi'ar Zaria tsawon shekaru 6 ba 'yan kwanaki.
Ahalin shi da Malama Dina da akwai harshashi a jikin su tun daga lokacin waƙi'ar Zaria har zuwa wannan lokacin da muke magana. An tabbatar da cewa asibitocin ƙasar nan ba su da ƙwarewa da kayan aikin da za su iya yi wa su Malam Hafizahullah magani. Saboda haka dole sai an fita da su ƙasar waje. Fita zuwa ƙasar waje ba zai yiwu ba, dole sai da fasfot saboda tsarin diflomasiyya. Fasfot ɗin Said Zakzaky Hafizahullah da na Malama Dina sun ƙone a lokacin waƙi'ar Zaria, kuma gwamnati ta ƙi sake yi musu wani. Domin su fita ganin samun lafiyarsu. An bi duk irin hanyoyin da suka dace, amma abin ya gagara. To muna kira da babbar murya da gwamnati ta gaggauta sakarwa malamin mu fasfot ɗinsa, domin wannan 'yancinsa ne a matsayinsa na ɗan ƙasa. Free Sheikh Zakzaky passport.